Ina kira ga al'ummar Najeriya, musamman a 'ya'yan jam'iyyar PDP, cewa su yi haƙuri, mun riga da mun yi abin kunya, amma alal haƙiƙa jam'iyya yanzu ta ɗauko saiti. To idan ka dubi asalin menene abin da ya jawo rigingimun da ke cikin jam'iyyar PDP na wannan karo banda na tarihi, babu wanda suka haddasa waɗannan rigingimu illa gwamnoninmu na PDP a wancan lokacin wayanda suke cikinta. Su suka haddasa saboda suna jin cewa suna da ƙarfin mulki da za su iya karya dokokin jam'iyya, da za su iya assasa dukkan zalunci da son rai da haɗama domin gudanar da hidindimun jam'iyya. Wanda kuma tsarin jam'iyya ya wuce haka, ba haka ake yin ta ba. Tana da kundin tsarin gudanarwanta, tana da kuma waɗanda suke da hakkin gudanar da waɗannan ayyuka na yau da kullum na jam'iyya. So gwamnoni su suka haddasa, da suka haddasa kuma yau ina suke? Duk sun tattara nasu ya nasu sun yi gaba. Zargin cewan a ce wai mutum guda ɗaya tilo, ministan Abuja, ya kore su. Ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ko ba haka ba ne in ji Hausawa, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Muna da gwamnoni aƙalla wajen 13, amma a ce mutum ɗaya ya kore su. To in har mutum ɗayan nan yana da ƙarfin mulki da zai iya koransu, to lallai ya zamo jagora abun bi. Domin ba za kai kanka ba za ka so a ce yau taron yuyuyu da ba za su iya tsinana komai su za ka bi ba. Wato shi ficewa ko shiga cikin jam'iyya yana daga cikin abu wadda kowane ɗan adam babba baligi shekara 18 yake da 'yanci bisa kundin tsarin mulki. So ba za ka iya tilasta wa mutum zama ko ficewa ba. Sai dai ita abin da ke zaunar da mutane magoya baya da 'ya'yan jam'iyya da masu ruwa da tsaki shine adalci. Idan aka samu wanzuwar adalci a tsakanin ko ga wanda yake jagoranci, to tabbatacce magoya baya ko da mutum yana da wani abu da bai masa daidai ba, to ya san wannan abun da aka yi ita ce tsagoron adalci. So bayi da wani hujjan da zai tafi ko ya fita, so zai zauna. So wannan shugaba namu na yanzu, Honorable Abdulrahman Muhammad Takushara, da sauran membobin kwamitin zartarwa da gudanarwa na wannan jam'iyya a wannan karo, sun kasance mutane ne wadda bisa ga dukkan alamu mutane ne da za su wanzar da adalci da zaman lafiya da transparency a cikin harkokin gudanar da mulki, wato adalci, yadda kowaye zai zama na cewa ya yarda an masa adalci. To tabbas in an samu wannan, ko ina ga wannan ita ce hanyar da za ta hana mutane fita, sai dai ta sa mutane ta shigo. Kuma wannan shugaba mai matsakaicin shekaru ne, ba irin iyayenmu wadda sun sha ruwa, sun sha ruwa suna kwata to go ba. Babu inda wannan hukunce-hukunce ko shari'ance da ake ciki a yanzu zai shafe mu, domin daga inda lokacin da aka kafa caretaker committee, kwamitin riƙon ƙwarya, an samu babban kotu na tarayya a Ibadan, jihar Oyo, inda ta tabbatar da kuma sahihancin da kuma kafuwan wannan caretaker committee ɗin, wadda har ta umarci a hukumar zaɓe mai zaman kanta cewa ta yi mu'amala tare da mu a wancan lokacin a ƙarƙashin jagorancin shi Abdulrahman Muhammad kenan a caretaker. So kuma INEC sun yi hulɗa da mu, sun yi recognizing ɗinmu. So kaga akwai hukuncin kotu da ta yarda da wannan kwamitin riƙon ƙwarya. Sannan idan ka dawo convention ɗinmu da muka yi, ita ma mun yi ta bayan mun cika dukkan ƙa'idodi da kotu a baya ta ce kar a yi tarurrukan jam'iyya har sai an yi wa'yannan abubuwa. To duk mun gudanar da wa'yannan, mun cika dukkan wa'yannan sharuɗa da kotu ta ce kar a yi taron jam'iyya na wannan a Ibadan sai an yi wa'yannan abubuwa.
Wanda su wa'yancan su wanda suka gudanar da wancan taro ba su cika wa'yannan sharuɗa ba, ba su cika wa'yannan ƙa'idodin ba. Yo ai zancen idan kotu ta yanke hukunci wadda bai zo daidai ra'ayinmu ba, ma wannan mafarkin. Bari maka in ce maka a'uzu bi kalimatillahi, ba ma wannan lissafi, ba ma wannan fata. Abin da yake ba mu ƙarfin gwiwa a nan shine tun daga kotun farko na High Court, abin da aka kai ƙara a kai abu ne wadda doka da shari'a wanda aka yi su a baya suka tanada. Babu son rai. Kotun ɗaukaka ƙara suka sake tabbatar da haka. So in ka je kotu na gaba na Supreme ma, ba wai sabbin hujjoji za ka kawo ba. Abin da aka duba a ƙasar nan kotun farko, kotun ɗaukaka ƙara shine abin da za a sake dubawa. Zancen cewan ka ce wannan rigingimu ne na cikin gida, kotu ba ta da hurumi, ba abin da ba maganan gaskiya ba ne. Shari'an da ake yi ba shari'a ce wanda take magana akan wane ne shugaban jam'iyyar PDP ba. Abin da kotu ta ce ba za ta shiga ciki ba shine wajen tantance waye shugaba, waye ba shugaba ba. Ina kira ga al'ummar Najeriya, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP, cewa su yi haƙuri, mun riga da mun yi abin kunya, amma alal haƙiƙa jam'iyya yanzu ta ɗauko saiti, wanda insha Allahu wannan baƙin ciki da muka tusa musu ta zo ƙarshe. Su yi haƙuri, su ba mu dama, su ba mu lokaci. Ka san cewa ba a yi daidai ba, amma kamar yadda na ba da haƙuri ɗazu, mun amshi laifukanmu kuma muna ba su haƙuri. Su zauna su yarda da wannan jam'iyya ta PDP. Abu na gaba kuma shine su guji labaruka wanda ake yaɗa shi na jita-jita, wadda in ka zauna ka yi tunani za ka ga cewa ba ta da kan gado. A zauna a ce wai mutum ɗaya ya kori kowa, a jam'iyyar nan ta mutum ɗaya ce, a jam'iyyar nan ta Asiwaju ce da sauransu. Mu babu wanda ya taɓa zuwa mana a dai kwamiti tun muna caretaker kwamiti har Allah ya sa muka zamo zaɓaɓɓu. Babu wanda ya taɓa zuwa ya ba mu umarnin ga yadda za ku yi, ga yadda ba za ku yi ba. Mu ne a matakinmu na kwamitin gudanarwa muke zama mu zauna mu tattauna mu tsara abin da za mu tsara. So a guji jita-jita. Jam'iyya ba ta mutum ɗaya ba ce, jam'iyya tawa ce da taka. Mu ne muka haɗu. Mutanen kirki a kawo su su zo su yi takara a ciki. Muna ba da haƙuri kuma in Allah ya yarda wannan jinyan da muka gama yin ta muke ƙoƙarin mu murmure a yanzu. In Allah ya yarda in an murmure, jam'iyyar nan za ta dawo da ƙafafunta daram dam dam. APC da kuke gani, ba sai na muku jawabi ko sai na yi bayani akan menene APC take yi a yanzu ba. Amma ba ka zauna kai ta sukan jam'iyya a sunan adawa ita ce adawa ba. In ka gyara cikin gidanka, ka tsaftace cikin gidanka, to ita ce gyaran adawa na farko.